Attorney General na Kano State MA Lawan, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, bai yi wani abu na cewa ya tampering da wannan case ɗin ba, domin ni ne mutumin da zan fara sani akan wannan abu. Case mu yana ɓangaren mu, mun gama, kuma ranar da za mu je kotu za mu bayyana wa da kotu wannan zancen. Kuma ba wani zance da wani yake gaya maka cewa za a ba da shi beli ko za a yi wani abu, duk zancen mutane ne. Hatta alƙalin ba shi da hurumi akan case.
To Barista Lamido Abba Sauran Ɗinki, kai ne lauyan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara a shari'ar da ake yi da ɗan majalisar tarayya na Tudun Wada da Doguwa. Akwai raɗe-raɗi da ya karaɗe cewa Attorney General na ƙoƙari ko kuma na yin shirin yin amfani da damar da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bashi wajen ganin an fidda shi wannan ɗan majalisa ba tare da an ci gaba da yin wannan shari'a ba. Me gaskiyar wannan batu?
To, assalamu alaikum. Na farko zan ce maka, wato wannan magana kamar yadda ka ji, ni ma na ji ta, kuma ba haka take ba. Wallahi ba wani ƙarshen gaskiya a ciki. Saboda abin da yake faruwa, shi ma Attorney General yana Abuja, ya kira ni ɗazu na ofis, yake cewa da ni ga abubuwa da suke ta karakaɗe su social media ga shi. Saboda haka har ma ya turo min ta waya wasu daga cikin abubuwan. Sa'annan kuma ya ce ai akwai takarda ma da aka ce an karɓa a ofis, wanda na ce ban ganta ba gaskiya. Daga baya na bincika a ƙasa, aka kawo min ita ofis, wacce lauyoyi sun rubuta suna magana cewa Attorney General zai shiga nolle ya yi terminating ɗin case ɗin. Babu wannan magana kwata-kwata wallahi. Kuma ya kamata al'umma su gane cewa ita ma'aikatar shari'a, Ministry of Justice kenan, duk abin da ya zo gabanta za ta yi shi ne kamar yadda doka ta tanada. Ba wani abu wanda Attorney General zai yi wanda bai tuntuɓe mu ba, wanda kuma akan wannan abun har ga Allah an ba mu dama, musamman ma ni da aka ba case ɗin, an ban dama cewa a yi abin da yake tsakani da Allah. Kuma wallahi ba wanda ya interfering a cikin wannan magana ko ya ce ai wani son zuciya ko ai wani abu da ba daidai ba. Mun karanta case diary, mun duba, za mu fitar da advice a kai. Shawara kenan tamu ta lauyoyi, za mu fitar da advice, zan miƙa wanda yake shugabanni na ga kwafin abin da muka gani wanda yake cikin case diary yake shine. Kuma yanda duk ake ɗaukan kowane kisan kai a garin nan, wallahi haka za mu ɗau wannan case ɗin. Yanda ake ɗaukan kowane kisan kai, Ministry of Justice wallahi haka za ta ɗauke shi, saboda ita tana amfani ne da bisa doka. Saboda haka Attorney General ba zai zo ya ce kawai ya an yi exercising ɗin dokar sa yayi ba. In ka duba sashi na 211 ɗin, section 211 sub 3 ɗinsa, ai cewa Attorney General kafin ya exercising ɗin nolle ma sai ya duba abu uku: public interest, me ra'ayin al'umma, sai an duba wannan abu. Sa'an nan kuma sai an duba ma is it akwai abuse na legal process a ciki, akwai wani wanda aka yi wa abin da ya saba wa shi kansa tsarin abin shari'a. Wannan abin shine. Saboda haka kuma mu kullum Ministry of Justice muna la'akari ne da abin da yake a bisa doka, ba wai abin da ra'ayin mutane suke faɗa ba. Wanda banda kunne ma ni da ba mu yi niyyar ma mu ce wani abu ba, kawai sai dai a ga me gwamnati za ta yi. Saboda haka ina mai tabbatar maka, ina mai tabbatar da dukkan wani wanda yake sauraron mu cewa Attorney General na Kano State MA Lawan, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, bai yi wani abu na cewa ya tampering da wannan case ɗin ba, domin ni ne mutumin da zan fara sani akan wannan abu. Kwamiti ya kafa, kuma ni nake jagorantar wannan kwamiti da ya kafa a yanzu. Akwai shugabata wacce bata da lafiya, bata nan, wanda in ta dawo zan handing over everything to her. Amma ni ina tabbatar maka cewa babu wannan zancen, babu shi, babu alamar sama a ciki. Case mu yana ɓangaren mu, mun gama, kuma ranar da za mu je kotu za mu bayyana wa da kotu wannan zancen. Kuma ba wani zance da wani yake gaya maka cewa za a ba da shi beli ko za a yi wani abu, duk zancen mutane ne. Hatta alƙalin ba shi da hurumi akan case ɗin. Babbar kotu ta jiha ita ce take da hurumi, in ba babbar kotu ta jiha ba sai babbar kotu ta shari'ar musulunci. Su biyu ne dai kotuna wanda za a ce suna da hurumi a nan. Saboda haka wannan zancen ba gaskiya ba ne. Attorney General ba zai shiga nolle ba, ba wani nolle a cikin wannan magana.
Wai abin da ban gane ba shine, kana nufin an soma shari'a ne a kotun da bata da hurumi?
Wannan kotu da ake gaban majistar kawai tana da hurumi akan case ɗin under sashi na 295, ta yi remanding ɗinsa kawai a kurkuku, shine kawai abin da take da hurumi. Amma duk wani abu da ya shige aiki da ya shige sashi na 295, wannan kotun ba ta da hurumi a kai. Kuma sashi na 295 na ACJL, shi abin da ya ce na ACJL, abin da ya ce wannan kotu shall have power Open the application of Attorney General ko any counsel from his chamber ne ta yi remanding ɗin wanda aka kai gabanta, ta yi remanding ɗinsa in prison in capital offenses wanda yake kamar kisan kai ko rape ko kuma wani abu wanda ya danganci haka ko robbery ɗin da aka amfani da mugayen makamai. Wannan shine magana abinda 295 ya ba da dama. To saboda haka ƙarƙashin wannan sashi aka kai shi kurkuku. Saboda haka duk wanda zai ce maka wai wannan alƙali ma yana da hurumin ya ba da shi, wallahi ba shi da hurumin da zai ba da shi beli. Kuma in ka duba sashi na 229 bakwai cikin baka na ACJL ɗin da kawai ta ce kai apply a karanta wanda ake tuhuma, a karanta masa caji. Kuma za ka gani lokacin da muka sa aka karanta wa shi Alhassan Ado Doguwa cajin sa, ba ma mu sa ba mu tambaye shi cewa yayi ko bai yi ba, saboda ba ta da hurumi a kai, ba ta da hurumi. Saboda haka shi sa ma kowanne kuma zaka gani a gaban kotun ya juyo ma yana magana yana cewa ai ba a tambaye shi ba. Wanda na juya na gaya masa na ce ai wannan ma an gaya maka, an ka an ma an tambaye ka, da amsar da ka ba mu ba za ta yi mana amfani a nan ba. To saboda haka wani ya zo ya faɗi wata magana kawai zancen propaganda ɗinsa ne. Wallahi Ministry of Justice za ta abu tsakaninta da Allah akan wannan abu, ni na tabbatar maka.
Kenan yanzu idan an koma gaban kotu za a sake neman wata kotun ne ko kuma ya?
Abinda muka ba da wa gwamnati shawara a kai shi za a je za a gabatar da shi, shi kuma zai yi ruling a kai. Ni na tabbatar maka ba na so in faɗi abin da kotu za ta yi, amma abu ɗaya ne kowa ya sani, kotu za ta ce ba ta da hurumi, saboda haka ba ta ba da beli ba. Wannan shine abin da na tabbatar maka zai faru a kotu, tunda abu ne da yake a rubuce ba shi da hurumi a kai. Kuma ina sanin alƙalin ma da ni na san ba zai wani abu saɓanin haka ba. Saboda haka amma na ga maka ma'aikatar shari'a mu da muke aiki wala ba wanda ya interfere da aikin nan. Wannan shine magana.